Wata kotu ta yanke wa wata malamar makaranta hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari bayan an gurfanar da ita bisa tuhumarta da aikata lalata da ɗalibi mai shekaru 13.
Ai ko a rowa wata tafi wata.
Ita wannan malama, wacce tuni aka daɗe da korarta daga aiki, ta amsa laifin aikata halayyar da bata dace ba da ɗalibai ƙanana 'yan ƙasa da shekaru 13. Ta amsa laifukan tuhuma 10 da ake yi mata da suka hada da cin zarafin ƙaramin yaro da nuna masa abubuwa marasa dacewa da suka shafi jima'i. Malamar mai shekaru 28 asirinta ya toni ne bayan mahaifiyar ɗalibin ɗan aji shida a wata makarantar firamare ta ga wasu saƙonni da basu dace ba a wayar yaron. Tun a shekarar 2018 ne dai hukumar makarantar ta kori wannan malama, wacce kuma tana da aure, daga aiki bayan ta amsa cewa ita ce take aike wa yaron saƙonnin waya na batsa. Iyayen yaron sun shaidawa masu gabatar da ƙara cewa suna bibiyar wayar hannu ta yaransu ta hanyar amfani da wata manhaja. A ɗaya daga cikin saƙonnin da ta tura wa yaron, ta rubuta cewa tana son ɗalibin mai shekaru 13 yake saduwa da ita kullum ba tare da wani shinge ba. Shi ma yaron na aika mata saƙonnin da ke nuna cewa yana jin daɗin abin da malamar take masa. A ragowar saƙonnin da suka yi musaya da ɗalibin kan aika wa junansu hotunan tsiraici tare da saƙonni masu motsa sha'awa, ɗalibin ya shaida wa iyayensa cewa alaƙa ta fara ƙulluwa tsakaninsa da malamar bayan ta fara aiko masa saƙonni na nuna cewa tana kwaɗayinsa da aiko masa hotunanta na tsiraici. Ya ƙara da cewa shi da malamar kan yi lalata a cikin motarta da kuma cikin wani aji da sauran ɗalibai ke laɓewa suna leƙawa. Asirin wannan malama mai suna Malama Zamora ya fara tonuwa ne bayan sun daɗe suna lalata da wannan yaron. Malamar firamaren, wacce take koyarwa a wata makaranta mai suna Las Brazos Academy da ke Arizona a ƙasar Amurka, wacce ake zargin ba iya wannan yaron kaɗai ta lalata ba. Wanda hukumar makarantar a yanzu tana nan tana bincike akan irin ƙananan yaran da ta lalata.
Ko da bai ji ba alabai ba da kasuwa. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki!